Kuke yi maraddi.
Ƙwarai kuwa, haka yake.
Abin da ke faruwa kenan. Mutum zai yi ma masu suka raddi, amma sai riƙa tambaya na cewa to yanzu duk Qur'ani ina kaza?
To.
To dama waye ya ce komai akwai cikin Qur'ani? Ba Allah ba ne? To ai shi kake ma wannan tambaye.
Allah ne. Ƙwarai kuwa.
Shi ya ce maka komai akwai cikin shi. Ya ce ma tibyanan li kulli shay'in. Qur'ani mai bayani ne akan komai. To a lokacin da ka zo kana ce ina kaza cikin Qur'ani, kaza babu da Allah kake.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ya ishe ku aya da kuna tunani ku gane girman Allah da kuma daraja Alƙur'ani. Ku duba kowa iyakar ƙoƙarin shi yake ya zai kai wannan da awai ƙasa, amma abu ya gagara.
Wannan gaskiya ne.
Kowa duk irin gudunmawar da yake badawa ya ba da, mai sharri yayi da baki, mai magana yayi, mai kai ƙara yayi, mai yin duk abin da zai yayi, komi an yi, amma ba abin da yake yin aiki kwata-kwata. Kullum da awa kawai sai dai ka gaba kawai take.
Gaskiya ne. Insha Allah.
Yana da kyau a lura, a gane cewa littafin nan na Allah ne. Ka tuna Annabi Musa da Haruna, su biyu suka zo kawai. Daga Annabi Musa sai wa?
Sai Haruna.
Sai Haruna. In Annabi Musa ya faɗi, Annabi Haruna ya ce haka ne.
Ƙwarai kuwa.
Amma Fir'auna ga tawaga, ga al'umma, ga komai, hada ƙarfi, ya ce ma shi Allah ne bayan mulki fa.
Ga sarauta. Ƙwarai kuwa.
Ga matsayi, ga dukiya, ga kama karya, ga rashin tsoron Allah. Ba yadda za a dai ka ce Fir'auna ya ji tausayi.
Na.
Eh?
Ko alama.
Zancen tausayi dai bai taso ba. Amma Allah sai da ya yi amfani da ƙarfin mulki irin nashi, kuma saboda ya gwada iko, shi ne zai zama sanadiyar halakar Fir'aunan, amma kuma sai aka bashi renon shi.
Ƙwarai kuwa.
Aka ce riƙe ajalinka.
Sai Allah ne.
Wannan sai Allah.
Ƙwarai kuwa.
Ya riƙe shi kuma ya ci gaba da kula da shi, yana kula da rayuwar shi. Har ta kai ga shi ya nemo mai shayar da shi nono. Duk yana daga cikin ikon Allah.
Ƙwarai kuwa.
Gwada kudura ne da buwaya irin ta Allah.
Gaskiya ne.
Kuma an haifi Annabi Musa lokacin da ana tsakiyar yanka jarirai.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu shi yake ciyar da Annabi Musa fa, shi yake shayar da shi, shi yake mashi komai, har ya ce alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qal fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin. Yace fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman waj'alani min al-mursalin. Kuri.
Ƙwarai kuwa.
Kuri huɗu mana kumsa huɗu kuma.
Mursalina.
Mursalina ba. Kuri huɗu kumsa huɗu. To a cikin wannan abun Allah ya gwada ikon shi, ya raya Annabi Musan, ya zama shine sanadiyar bajewar mulkin Fir'auna. To wannan abun shine yake faruwa. Kawai za ku ga a'a, to yanzu za a yi wannan da ya zo ya ce sai Qur'ani, wannan ai murƙusa ɗaya za a yi mashi. Kawai da an murza sai ya ƙara ƙarfi. Ana ƙara murza sai ya riƙa ƙara ƙarfi. Saboda littafin Allah ne. Da kuna da wata lura, duk sadda kuka yi motsi nutsewa kuke ƙara yi ƙasa.
Wannan haka yake.
Kun riƙe da in mota ta kahe cikin taɓo, cikin laka, da direba ya taka da niyyar ya hita, kawai sai ta ƙara zannawa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ko ba ku gane yadda mota take yi ba?
Haka yake.
Da direba ya taka shi nihin shi ya yi mi?
Ya hidda.
Ya yi gaba, sai ya ga kamar rashin dagewar shi ce, da ya taka sai ta ƙara kama ƙasa kawai.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi haka da Qur'ani take. Duk sadda kuka motsa da niyyar ku murƙushe ta, kuna motsi sai ta ƙara kumbura.
Gaskiya ne.
Ban taɓa ganin an ƙulla ma da a wannan sharri ba ta yi gaba ba. Duk sadda aka yi mata wani abu wallahi sai ta yi gaba.
Haka gaskiya ne wannan.
Su kuma waɗanda duk za su ƙulla wani abu da sun yi ƙara nutsewa suke ƙasa. To ai ƙarfin mulki ne na Allah. Kai dai kakka nemi fitina, kakka yi takala, kakka zalunci kowa, kakka cuci kowa, kakka ja faɗa. Kawai ka riƙa faɗin gaskiya, wallahi Allah zai tsaya maka, zai ma ruwa ya yi maka tsaki.
Gaskiya ne.
Amma da ka yi alfahari ka nuna za ka yi takala ko jan faɗa ko neman rigima, Allah ba zai taimake ka ba.
Gaskiya ne.
Amma in ka tsaya kan gaskiya, ya zama abin da kake faɗi abin da ka yi imani da shi ne, baka da niyyar tozalta kowa, wallahi sai Allah ya taimake ka. Kuma in ba tsarguwa ba, duk sanda ka zo ka ce fitinannu, mafitina, masu neman fitina, maya a kaza kaza, kawai sai ka ga wasu sun tsargu, kuma baka kira sunan kowa ba.
Ƙwarai kuwa.
Ga al'ummomi da yawa masu karanta hadisin ga sunan da yawa, 'yan shi'a suna karanta hadisi, 'yan ɗariƙa suna karanta hadisi, Ashabul Kahfi suna karanta hadisi. Mu ma idan muka zo muka tadda hadisi, akwai wanda muke mangara, akwai wanda za mu bashi ya kwance shi.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
To amma kuma kawai da ka ce fitinannu waɗanda suka kawo fitina ƙasar nan, kawai sai ka ji wasu sun tsargu.
Eh?
Da su ake.
Misali zan yi maka. Kawai a ce kai a duniya baka taɓa yin sata ba. Kawai cikin jama'a kun yi kuɗari, sai wani ya ce cikin taron ta na ga kamar ɓarawon nan. Kai kuma ka tabbata baka taɓa sata ba, don Allah zaka tsargu? Amma in ka san jiya kayo sata kuma da kyal ka tsira baka kuma canza riga ba. Cikin jama'a kawai wani ya ce wai anya wancan cikin taron can ba ɓarawon nan ba ne wanda muka biyo jiya da daddare. Eh? Zai tsargu ko ba zai tsargu ba?
Dole ya tsargu.
To ya kamata ku gyara halinku, ya kamata ku wanke zuciya. Da ka ce makiya annabi, masu ɓatanci ga manzon Allah, fitinannu, kawai sai ka ji wasu jama'a sun ware kansu sun tsargu. Sun ce da su ake, baka kira sunan kowa ba kuma.
Ƙwarai ko.
Ha?
Haka yake.
Yana da kyau sai a gyara hali, a gyara ɗabi'a. Shine Allah mai girma ɗaukaka ce. Muna tsoro ne a ci gaba da renon yara a cikin irin wannan muguwar ɗabi'a ta wa'azin kafirta mutane. Domin duk wanda ya riƙe irin wannan wa'azin na kafirta jama'a, to zai zama bai ganin kowa da mutunci, bai ganin kowa da kima. Kuma kai da kawo mumbari kana wannan abun ana maka kabara, akwai yara fa suna nan ƙasa kana ta burge su, suna ta fata Allah ya ba su ilimi su yi irin wannan halin da kake.
Haka yake. Tabbas.
Saboda ga matasan nan yanzu idan ka ji maganganun da ke bakin su, rishin mutunci ne kawai ƙarara, saboda abin da ake karantar da su. Domin idan kana karantar da mutane sai kare ni wanda ya hika hazaka.
Dole ne.
To haka idan rashin mutunci irin wannan wa'azin na kafirta mutane kake koya ma mutane, wallahi sai an samu wanda ya hika, kai da kanka za ka riƙa cewa na rage kayi zahi da yawa.
Haka yake.
Yanzu bari ka ji wani malamin shi maganar da yake akan maganar ɗariƙa, cewa yake duk mutumin da ya zama ɗan ɗariƙa ne, saurara dai ka ji, saurara.
Tijjani arne ne, Shehu Inyas arne ne, Shehu na aye, Shehu na ina, na wannan garin namu a nan Najeriya, ya sunan garin na jama'a? Shehu ina? Akwai wani shehu a Numan, akwai wani shehu a Bauchi, akwai wani shehu a ina, dukkan su kafirai ne, arna ne, ya wuta. Na rantse da girman Allah ya wuta ne. Jahannama khalidina fiha, matuƙar sun mutu akan wannan ɗariƙar, wallahi azim, babu da shakka akan haka.
Yanzu saboda Allah me amfanin wannan magana? Kawai ka lissafa mutane masu sallah, masu azumi, masu kuma kawai ka kalli mutum ka ce arne. Eh? Kuma ya ce ko uban shi ne, saurara ka ji, saurara ka ji ƙarshen magana.
Allah Ubangiji ya kada ɗariƙar Tijjaniya, wallahi ko mahaifina ne, daga ranar in ya ce ba zai bari ba, ni a wuri na sunan shi kafiri. Ballan da na gani. Shi ne kawai maganar gaskiya. Kuma ko ɗana ne ya yi ɗariƙar Tijjaniya, ni ma sai na kore shi a gidana. Sai na tsine masa. Matuƙar ya ce ba zai bari ba wallahi.
To yanzu wannan fa abin da kuka reno ne, renon ku ne wannan. Ku kuka koya mutane irin wannan wa'azin na kafirta ma, to kun ga irin waɗanda za ku riƙa yayewa. To yanzu dan Allah sai mu bari mu bar ma ƴaƴan mu gadon wannan abun? A dole mu zaƙulo shi mu gwada wannan abun, mu ba mu yadda ba, ba za mu bar ma ƴaƴan mu gadon wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka irin wannan karantarwai dole ne mu nuna cewa ba gaskiya ba ne. Mu wa'azin da muka sani kawai na zaman lafiya, Qur'ani bai zo dan ya tada fitina ba, Qur'ani ya zo dan ya gyara halayen mutane ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka irin wannan karantarwai mun barranta da ita, ba mu ba ta. Karantarwar da muka sani kawai ta zaman lafiya da al'umma. Duk Ƙur'ani babu wata aya ta ta'addanci, amma ga hadisai nan birjit wanda suka koya ta'addanci. Yanzu idan Ƙur'ani zai karantar da kai, akwai wani mutum da ya wata magana nan kwana-kwanan nan. Wai abin da yake cewa shine, wai da Ƙur'ani kaɗai aka riƙe zalla ba a haɗa da hadisi ba. Ko da ke wannan ƙasƙancin shi ma bai kamata in kawo magana shi ba cikin karatu. Ƙasƙantacce ne, bai kamata ba. Bari mu ci gaba da karatu. Bari mu ansa waya. Bari mu ansa waya. Bari mu.